Yayin da zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC don tunkarar manyan zaɓukan shekara ta 2023 ke ci gaba da kawo jiki, ɗaya daga cikin waɗanda ke sahun gaba ga neman jam'iyyar ta APC ta basu tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa, Farfesa Yemi Osinbajo, ya kawo ziyara a jihar Zamfara don ganawa da wakilai waɗanda ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta APC. Ya dai samu kyakkyawan tarbo daga gwamnati da al'ummar jihar nan, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar ta APC ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad. Farfesa Osinbajo ya dai yi wata ganawa ta sirri da ɗaukacin wakilai masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwanin na shugaban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda ya bayyana wannan ganawa a matsayin abun da ya yi armashi matuƙa. Farfesa Osinbajo ya dai jaddada ƙudurinsa na ganin ya samar da sauyi mai ma'ana wanda zai yi tasiri ga al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, matuƙar Allah ya kai da mansa ga harawa. Mai neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC dai ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya bayyana matuƙar farin cikinsa game da irin nasarar da aka samu kwanan nan ta yin sulhu tsakanin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar da ke jihar nan waɗanda a da ba sa ga maciji da juna. Yana mai bayyana hakan a matsayin wata gagarumar nasara ga jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Farfesa Osinbajo musamman ma ya yaba wa Gwamna Bello Muhammad da tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da Sanata Kabiru Garba Marafa bisa fifita maslahar jihar nan bisa bukatun ƙashin kansu. Tun farko dai sai da mataimakin shugaban ƙasar ya gana da manyan sarakunan jihar nan ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, inda ya jinjina musu bisa irin gagarumar gudunmuwa da suke bayarwa ga faɗi tashin da aiki na wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara, tare da kira gare su da kada su gajiya ta wannan ɓangaren. Jamilu Ibrahim Gusau.